لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau muna daren Litinin 25 ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah daga Maka zuwa Madina na da shekara 1435, wanda ya daidai da 22 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa 2014. Wannan kuma shine kasa na 334 insha Allahu a jeren karatun wannan littafi mai albarka na al-Imam Bukhari, wanda babban malamin hadithi marigayi Malam Muhammad Awal Adam Albani asasa a wannan masallaci na Markazu Salafiya da ke Tudun Wada, Zaria. Taken karatun da malayi shine karatun hadithi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Babu shakka kuwa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Muna nan cikin Kitabul Hajji, a inda jiya muka kwana, a inda malayi ce babu idza ra'a sairan aw shay'an yukrahu fi dawafi qata'ahu. Ina jin nan muka kwana ko? Mun karanta hadisin ba a gan fassarawa ba ko bayani, lokaci ya ƙure mana, da haka kan shi za mu tashi insha Allah. Malai ce babun idza ra'a sairan, babun da zai mana bayani idan mutum ya ga sayr. A nan sayr ta yi ka ɗauka cewa tafiya, sare siru sairan, amma ba ma'anar shi kenan ba, ana nufin wani belt ko igiya. Ina fatan fahimta. Aw shay'an, ko wani abu ya gani wani ya kulla juna, wani wasu sun kulla junansu, aw yukrah, wanda ake kyama, fi dawafi, a cikin dawafi, qata'ahu, sai yanke shi. Kaga qata'ahu zai ƙara fassara maka magana sayr ba tafiya bace kenan. Ina fatan fahimta. Shine ake ce dalalatul iktiran. Ina fatan fahimta. Ka haɗo nan, ka haɗo nan, sai baka cikakken ma'ana. Allah samu dace. Malam ce haddasana Abu Asim an ibn Jurayj an Sulaiman al-Ahwal an Tawus an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ra'a rajulan yatufu bil ka'bati bi zimamin aw ghairihi faqata'ahu. Wannan hadisi an samu daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a rajulan ya tsofa bil ka'aba, ya ga wani mutum yana dawafi a Ka'aba, bi zimamin, da wani linzami ko kuma wata igiya ko wani belt sai haka, au gairihi, ko wani abu dai, wato mai ruwaya ne bai tantance wane ne annabi gani ba. Wannan igiya mai suna sayar ce ko zimam ne ko dai menene, manzan Allah ya ga wasu mutane agwama suna tafiya suna ɗawafi. Qata faqata, sai manzan Allah ya yanke wannan igiyar da ke tsakaninsu. Ina fatan fahimta. A ruwayar je sai muka ji manzan Allah ce mene? Qudhu bi yadika, ka jagorance shi ne da hannunka, amma bai iya ko kana gudun kar ya bace maka ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. A jiya muka ce wannan kenan babu laifi al'amru bil ma'rufi, ko kuma kana cikin ɗawafi sai wani abu ya taso, dan wani aiki za ka yi ɗan kaɗan, wannan bai soki ɗawafinka ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Kana cikin labai, kana cikin ɗawafi, kana ɗawafi, kana ɗawafi, sai ka ga wani abu zai, wata tsohuwa za ta faɗi misali. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko wani abu zai cuta mutane, to babu laifi dan ka ɗauke shi ka mai da shi wani waje, ko ka tallafe ta haka, ko ka taimaka wani, wannan bai lalata maka ɗawafinka ba. Ina fatan fahimta. Kamar yadda muka cewa magana ma in ta kama mai fa'ida in ka yi ta a cikin ɗawafi, wannan ba ta komai da ɗawafinka ba. Shi yasa Imam Bukhari ka wannan babi ɗin insha Allahu ta'ala. Ina fatan fahimta. Na'am.
Ruwaya jiya a nuskar mu ta zo ne qudhu biyadihi.
A waccan ƙari kenan. A waccan ruwaya ta saboda makaranta hadisin Ibrahim ibn Munzir ko?
Inda ke cewa haddasana Ibrahim ibn Musa. Wato Imam Bukhari yana da ruwayoyi daga malamai daban-daban. Zaka samu sahabi guda ɗaya rawaito hadisin, amma Imam Bukhari ya bi malamai ɗaya nan ɗaya can, ya bi shi a Kufa, ya je Basara, ya je Misra, ya rawaito. Yana da malamai daban-daban. Sai dai Malam Ali abin da yake cewa a tashi ruwayar ya zo da ƙarin ƙuduhu biyadika a wannan ruwaya ta Abu Asim ibn Dhahak Annabil, ko?
Eh, ko biyadihi ne madadin biyadi.
O, na ce biyadika ne?
Eh.
Ok, to a wacce ruwaya ta jiya ko ta yau?
Ta yau ka ishara ba. A isharar da kai.
Yauwa, isha, to ina ce biyadika, wannan galat ne na lafazi. Ina fatan fahimta. Quduhu, faqala qudhu biyadihi, jagorance shi da hannunsa ne, ka kama hannunsa ka ja. Haka ne insha Allah ta'ala.
A cikin inda ya zo da kamar jiya bi sabarin aka karanta, bi sairin ne a.
Bi sairin ne, sabarin na karanta? To ku ringa kula in an ga irin wannan a faɗa, amma sairin ne, amma na fassara shi da igiya ne ko?
Na, eh.
To Allah samu dace. Kun fahimci abin da malam ke cewa? Nan ya ce biyadihi, qudhu biyadihi, ni kuma na kanta qudhu biyadika. Ina fatan fahimta. To wannan kawai galat ne na lafazi. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Sabon babi malam ce babun la ya tsofa bil baiti uryanun wa la yahujju mushrikun. Babun la ya tsofa bil baiti uryanun, babun da zai mana bayani cewa baya halasta ga wanda yake tsirara. Uryan shine wanda yake tsirara, baya halasta gare shi je dawafi. Wala yahujju mushrikun, sannan kuma mushriki ba zai je aikin hajji ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wato wannan babi sai baka dariya ma ko baka mamaki, ya za a yi mutum tsirara ya je dawafi? Ina fatan fahimci wannan abun. Me zai kai mushriki yin dawafi? Wannan abun zai zuwa kwalwaka. Wato asali abin da yake faruwa shine Imam Muslim ya kawo cikakkiyar ruwayar wannan hadisi din. An fahimta? Sai da ku duba kutub na siyar ko muktasar sira na Muhammad ibn Abdul Wahab, ya kawo cikakken tarihin yadda matsala take. Lokacin da Allah ya rikita, wato ya dilmiyar da Abrahata da jama'arsa, sai Larabawa sai suka samu izza cewa su ahalullahi ne. Ina fata kun fahimta. Sai suka samu daraja a wajen mutane da sauran ƙabilun Larabawa gaba ɗaya. Don haka dukkan Larabawa sai suka zama suna biyayya ga su Ƙuraishawa. Kun fahimci wannan abun? Sakamakon mene? Labari ya yaɗu cewa ga wasu sun kawo masu attack, ba su ɗauki ko da tsinke sun rama ba, Allah ya yi masu yaƙi, sai zama sun samu daraja. Don haka shikenan, me zai faru? Ƙuraishawa sai suka fara ƙirƙire-ƙirƙire kuma wannan daraja da ake ba su. Shine sai aka samu wasu 'yan Hamas, 'yan Humus. Mai Humus? Wato 'yan hamasa dai da ake cewa a cikin Ƙuraishawa. Sai suka yanke suka ce to ga wasu ƙa'idoji, ba za su yi daidai da sauran Laraba a wajen aikin hajji ba. Ina fata kun fahimci wani abin. Suka ce abin da zai faru yanzu, su yanzu na farko dai duk wani Alhaji da zai zo aikin hajji ba zai ɗawafi ba da kayan da ya zo da su, don kaya ne masu datti, sai dai cire kayan shi ya ari na Hamas, na wanda ke ɗan gari kenan. An ce humus, wato baƙureshen da ke Makka kenan, makiyu. Kun fahimta? Sai dai a ruwan nan kayan ka fa zo da garin ku tiryan tiryan da garin ku fa da kayanka, sai a ce ba za ka yi ɗawafi ba, sai dai ka nemi kana da aboki ɗan garin Makka ya baka aran nashi ka cire naka. Ina fatan fahimta. In ko baka da aboki kuma babu na haya, ya za ka yi? To ɗayan abu biyu kake da zaɓi, sai dai ka cire kai ɗawafin da kayan naka, amma da ka gama ka cire ka jefar da su. Kai ba za ka amfana da wanda ka cire ka jefar ba, wani ba zai amfana ba. Kun ji shari'a jahiliya kenan. Ina fatan fahimta. Ko kuma to in kana son kayan naka, to sai ka cire ka aji, sai ka yi ɗawafi tsirara. Wannan doka a Hamas kenan, 'yan humus kenan. Ina fatan fahimta. Kuma Larabawa saboda wancan abin da ya gabata sai suka yi masa da'a akan haka. Sannan suka ƙirƙiro ta matsala kuma cewa su ahalul lahi ne, ba za su fita su je su bar harami ba, suna nan a harami. Don haka mutane sai su tafi su yi ji Arfa. In an ji Arfa sai su 'yan humus, makiyu kenan, makiyuna, sai suka daina zuwa Arfa.
Na fata sai da tsaya ina? A Muzdalifa, daidai iyakar harami. To idan sai wanda ba Makki ba ya je ya gama Arafa, in ya taho ya kwana a Muzdalifa, sannan in ya taso zai gangaro, sai su gangaro tare da wa? Da 'yan humus ɗin, sai a gangaro gida. Ina fata an fahimci wannan abun. Ga su nan dai kirkire kirkire cewa su ba za su dama cikui ba, sannan ba za su ci abincin wanda ya zo daga wani gari ba. Duk dai gashi nan duk bido'i kala kala suka kirkiro. Kuma wannan fa just recent, kafin aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama suka kirkiro wannan bido'i din. Kuma sauran Laraba suka mene? Sai suka masu biyayya akan haka. Jama'a na fatan fahimta. Mata su ma haka. A lokacin mata su ma ɗaya ne, in ba ki da kayan wadda ƙawaki ƴan humus za ta ara maki, sai dai ɗan biyu ko ki ɗawafi da kayan ki, ki cire kiyar. Suna cewa da kayan da aka jefa alliqa, wannan ka ga liqa to wannan ba amfani da shi kenan. Kai ba ka to in kuma ki da dama sai dai ki tsirara. Ina fata kuma mutum wannan abun. Shine wata mata ana ce da ita Amiriya, ta zo tana ɗawafi, shine take wannan waƙa da ta shahara, Malam Albani ya faɗanta: al yawma yabdu kulluhu aw jullu fama ba da minhu fala uhilluhu. Tace to yau za a abin kunya, gaba ɗayan shi zai bayyana a fili, ko kuma dai wani ɓangaren nashi zai bayyana a fili, amma duk wanda ya gani Allah ya isa. Ina fata mun binci wannan abu. Da haka sai ta ɗan samu ɗan ganye tana ɗan rarraɓewa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Shikenan haka ake wannan aikin fa. Kuma ba wanda ya ce ina dalili. Kun gane? Sauran Laraban Hawazin su wane ne, su wane ne, Banu Tsayi wane ne, duka ba wanda ya ce ku Ƙuraishawa ina dalili, ina Annabi Ibrahim ya ce a haka. Ba neman dalili kawai. Mugun takalilan, in kana jin takalidanci wannan shine taqalidul a'ma. Ina fatan fahimci wani abu. Shikenan sai zama wayannan Laraba suna masa da akan wannan abun. Haka abin ya ci gaba tafiya fa, har manzon Allah da ya zo ya tashi cikin wannan ƙazanta shi ma ya ganta. Har ma bayan aiko manzon Allah ya tashi ma yana annabi yana wa'azi yana kallon wannan ƙazanta ana ɗawafi tsirara ɗin. Har aka kai shekara ta 9 bayan hijira, an shekarar ana wa'azin musulunci kenan, shekara 11 manzon Allah na wa'azi, amma ana ɗawafi a Kaba tsirara. Ina fatan fahimci wannan abun. Kafirai suna zuwa suna ɗawafi. To lokacin tun da shekara ta 8 an ci maka da yaƙi, shine sai manzon Allah ce to ga shekara ta 9 ga doka daga bana ba wanda zai sake kewa ɗakin Allah tsirara. Ina fatan fahimta. Sannan kuma ba wani arne da zai sake zuwa ɗawafi zo cewa da aikin hajji. Ina fatan fahimta. Duk wanda ke da wata alfarma, wani alƙawari da aka yi sulhu na bayan da muka iya a da, to yanzu mun yi ƙarfi, sulhun ka bai da amfani zuwa wata 4 kawai shikenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Kuma annabi ya ce ku gaya masa ba wanda zai shiga aljanna sai rai mumini, in ba musulmi ba mai shiga aljanna. Duk kirkin arni in ya mutu wata zashi, ko me yake yi, ka ce wai mutumin kirki ne, yana ba ƴan uwan shi zakka, ya ba wani miliyan 30 30, oh, da aikin banza, aikin wafi. Yana biya wasu wane aikin haji, ya kai su wani umara, shi ya gina su wani masallaci. To sai me ya gina masallaci? Yana kuma zagin Allah. Jama'a kun fahimci wani abu? To wannan shine dalilin da yasa kaga sai manzon Allah saki wannan doka cewa kada a sake wannan aiki din. Kun ji wannan tarihin ko? Sai ka ce to menene yasa Imamul Bukhari kafa wannan babi tunda wannan aiki yanzu an kashe shi ba shi kuma a bayan ƙasa? Kun fahimta? Shine magana ishtiradu sitrul aura, sharɗanta sitirta al'aura lokacin da kake yin ɗawafi. Da nan Hanafiya da wasu malamai kusan galiba malamai suka cewa sitirci al'aura wajibi ne kuma sharaɗi ne a wajen ɗawafi. Ina fatan fahimta. Illa waɗansu ke ganin cewa sitircewa ba wajibi ba ne, sai mu ce a wannan wajibi ne gaskiya, sharaɗi ne sitirce al'aura. Dan annabi ya ce kada wanda ya sake yin ɗawafi tsirara. To ko da ɗoyewanka ka bari ko a waje sunan shi tsirara. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wannan kenan. In kun fahimci wannan sai mu kan hadisin insha Allah ta'ala. Malam ke cewa haddathana Yahya bin Bukair haddathana Layth qala Yunus qala Yunus قال ابن شهاب: حدثني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة أخبره أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعثه في حجة التي أمره عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل حجة الوداع يوم النحر في رهط يؤذن في الناس ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Wannan hadisi yanda aka samu ga babban sahabi Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, yake cewa shi wato Humayd dan Abraham yake cewa Abu Huraira ya bashi hadisi anna Ababakar ne Siddiq radiyallahu anhu, lalle sai na Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda, ba'athahu fi hajjatin fil hajjati allati amarahu alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya aike shi a aikin hajjin da amarahu alaiha, ai ta amir, daga amir kenan, wato aikin hajjin da manzon Allah ya sa sai na Abubakar ya zama amirul hajji. Kaga umra'ul hajji da ake nadawa abu ne da suna ta tabbatar da su. A ce wane sarkin musulmi shine amirul hajji na Najeriya, wannan tabbataccen abu ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Turawa da suka zo sun kasa ruguza wannan aƙida din, sai dai yanzu tana tangalili tangalili. Watan za a zo a ce muku ba wani amirul hajji, ba wani ma abin da ma in ba ku yi sa watar ma a zo a ce muku dan me a ce za a ma gina muku Ka'aba a Jos. Kuna nan watan sai an ce za a muku Ka'aba a Jos, in duk mai zuwa aikin hajji je Jos sai aikin hajji. Kar ku mamaki da an taɓa kwatantawa. Yakubu Gowon ya taɓa wannan attempting ɗin. Ku je kanta littafin Manufata ta Malam Abubakar Gumi, cewa ana kashe kuɗin Najeriya a banza. Ba dai duwatsu ba ne, to akwai su a Jos. Ya ɗauka duwatsun irin na garinsu ne. Wai to bari a gina Ka'aba a can, a je ana mata ɗawafi a ringa zuwa can wajen, a je a daina kashe kuɗin Najeriya. Shi ne sai irin su Usman na Gwaggo da Umar Faruku, Umar Bahago, wancan ma suka sakashim suka tashi suka zuga wannan manya na gaskiya na lokacin, suka je ka sami Alaga suka ce mun zo ka kashe mu ne. Ce a me ya zafi aka ce kashe mu muke so kai kawai. To yaya aka ce ku kashe? Ya ce ku yi haƙuri. Me fa? Ya ce to ka ce za ka hana mu addinin mu. Ina fata an fahimci wannan abu. Mu wannan ɗakin a je can a same shi ne addinin mu, kuma ka ce za ka hana shi kenan. Dole aka canza wannan magana, sai ta dawo kuma ya ce to shine ƙirƙiro Jerusalem shi ma. Da ba Jerusalem kafin Gawan, ba wani aboshi mai suna Jerusalem. Ku je ku ɗauki lacce Professor Dauda Ijebo da yi mana a Darul Hadisi Salafiya, ya kawo wannan hikaya ɗin, ya ce Kiristoci suna da annabi a Najeriya. Aka ce waye? Ya ce Yakubu Gowon. Aka ce tiya? Ya ce to shi ya kawo musu aikin hajji, amma ba wani aikin hajji. In ka je can Jerusalem ɗin ma, a lokacin da suke zuwa ba wasu a wata duniya da ke zuwa su ce sun zo Jerusalem. Ba za ka je ga ce ga 'yan America sun zo, ga 'yan Switzerland sun zo, ga 'yan Ghana sun zo, ba ka je ka samu haka ba. Kamar da in ka je aikin hajji mu za ka ga cewa ga 'yan America, ga 'yan Switzerland, ga 'yan Iran, ga 'yan Iraki, ga 'yan kaza, duk an taru. To su ba haka ba ne. Shi ne ƙirƙiro musu kawai sa musu wannan abun. Don na fatan fahimci wannan abun. To ba maki wata shi kenan suka ce muku tunda so mu so mun hauka tsadda yau. So mun so mun tsauka tsadda yau. Kuna jin kullum in mas'ala ta shafi musulmi su ne ba a adalci, ba su da gata yanzu a ƙasa. Kullum abin shafi musulmi ba su da gata a ƙasa, amma abin duk da ya shafi wani wanda ba musulmi ba za ga gata, za ka samu goyon baya a tare da shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Yanzu kuna ji kuna gani gashi nan musulmin Najeriya sun yarda, ko manyan Najeriya zan ce ba talakawa ba, za a cire gwamna ƙwara ɗaya wanda dan ya fito ya faɗi gaskiya yana so ya kare ra'ayinku, shine Murtala Nyako. Dan ya ce ga asalin matsalar ke damun arewacin Najeriya, ga masu sata, ga shi ga dalilansa. Ya je America ya present in paper, ya je Switzerland ya faɗa ya rubuta, an gayyace shi ya faɗa ya kare. Amma duk kowa ya zira ido ana jira za a yaƙe shi, amma kowa ba wanda ya tashi bare ya tashi faɗan nan. Wani wace irin masifa ce musulmi, wani irin hali musulmi suka ci kansu ciki kenan? Kenan kuna zaune kuna kallon kamar ku zarar ɗaiɗai, a zaru wannan a buge, a zaru wannan a buge, shi kenan.
Sai a wayi gari kenan kowa shiga cikin tsoro, ba mai iya magana kenan. Yanzu shi ya fito ya ta maza ya ce ga yanda matsalar take. An zo kuna ji ana yaƙe shi ana kallo, kuma kowa ya san yaƙe shi ake da gangan, amma ba wanda ya ce ufan. Su kuma wawaye 'yan majalisun saboda miliyan kaza miliyan kaza. Kun yarda duk bala'in da zai faɗa al'ummar ku, kun yarda duk bala'in zai faɗa addinin ku kenan. Wannan ba rashin hankali ba ne, yaƙar ku ake fa. Yau in an ce kun haɗa kai kun cire wannan gwamna ɗin dan ya faɗi gaskiya, an sa wani shugaba an zaɓo daga cikin ku, gobe shi ma in yi magana ba za a yaƙe shi ba. Shi kenan magana manzo ta zama gaskiya kan ku ne, gusa'un ka gusa'i saili kenan. Tarkacen tsintsiya ba shara, tarkacen tsintsiya ba shara jama'a. Wallahi wannan innaha la ihdal kubar, wannan masifa ce ta karo Najeriya. Kun ga wannan abin da ake nema a Janar Murtala Nyako, idan har ya tabbata ba ku da wani babba a ƙasa yanzu zai sake buɗe baki magana ana cutar ku. Kuma an huda an ga jini kenan. Kun zama zabi, kun zama kaji tsaba kawai shi kenan. Me kake nema da duniya? Me miliyan 30, me miliyan 50, me miliyan kaza, an baka miliyan, me kake nema? Aikin banza, aikin wafi, zaka mutu ka bar yara su je suna fati a Ingila. Ka daure ka tsaya wa Allah, Allah ya tsara maka mana. Kakka nemi yadda ko a bayan ƙasa an bai da Allah maɗaukakin sarki ba. Duk wanda ka nemi yadda shi aikin banza ce. Yadda tana wajen Allah ne maɗaukakin sarki. Dan duk wanda ka nemi yadda sa kowa da kai, wata ran za ku ɓata. Kana mai abin da baya so ko kun ɓata kenan, ba ku shirin ka ba. Kuma da tamfarari ce kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. Yarda ta zama tamfarari ne kawai, ba wata yadda abin permanent in ba yarda Allah maɗaukakin sarki ba. Me kake nema? Adadi ne ta so? To me kake nema wanda ba shi a lahira bayan Allah? To ina ganin fa ga hadari ya taso sosai, kuma mutane wasu sun zo daga nesa, ko ba haka ba? Jama'a, ina ganin mu haƙura, in Allah kan mako na gaba a zuwa ci gaba da karatu. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la haddathana al-layth qala Yunus qala ibn Shihab haddathani Humaydi ibn Abd الرحمن anna Aba Hurairah akhbarahu anna Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu بعثه في الحجة التي أمره عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قبل حجة الوداع يوم النحر في رهد يؤذن في الناس ألا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Wannan hadisi an samo shi daga babban sahabi manzon Allah Abu Huraira As-Sadusi, yace anna Ababakar Siddiq, lalle Abubakar Siddiq ba'athahu fil hajjati allati amarahu alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya aike shi a aikin hajjin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sa Sayyidina Abubakar ya zama amir a wannan shekara, wato qabla hajjatul wada. Hakan ya faru ne kafin hajjatul wada. In dai ba a manta ba, mun sha bayan cewa bayan hijirar manzon Allah hajji kwara ɗaya shine hajjatul wada, shekara kuma ta 10 bayan hijira. Daga wannan aikin hajji manzon Allah bai sake samun dama aikin hajji ba. To a shekara ta 9 kenan bayan hijira, a wannan shekarar ne, kun san in za ku tuna a shekara ta nawa aka ci Maka da yaƙi? Shekara ta nawa? Shekara ta 8. Ya kamata na nanata wani abubuwan so saboda suna da alaƙa da aikin hajji da umara ɗin. Shekara ta 8 aka ci, shekara ta 6 aka yi mene? Sulhun Hudaybiya. Ina fatan fahimta. Shekara ta nawa? 6 aka yi sulhun Hudaybiya. Me sulhun Hudaybiya? Manzon Allah ya ɗauko zuga, an to aikin umara, an to da raƙuman hadaya, an to tinkis tinkis. Sai mu shiga suka ce manzon Allah bai isa ya shiga makaɗin ba, in ya shiga kuma za a yaƙi. Shi kuma annabi ba yaƙi ya zo ba, ya zo ibada ne. Don haka aka samu tattaunawa wadda a ƙarshe ta ba da sakamakon cewa manzon Allah ya koma shi da zugar shi, ba za su yi umar ba a bana, sai baɗin Allah ya kai mu zo su yi umaras. A dai nuna masu dai ana da authority a makaɗin. Annabi an shi wannan Aka ce aka su mu ɗau dokokin da mutane galiban sun san su na zalunci, cewa sabon manzon Allah duk wanda ya hijira ta wajen manzon Allah, annabi da kanshi zai ɗauke shi dawo da shi Maka. Annabi ya ce ya ji yadda a rubuta shekara 10 babu yaƙi, kowa ya zauna lafiya. Annabi ya ce a rubuta. In kafiri ya yi hijira tafi wajen manzon Allah, manzon Allah ya dawo da shi. In kuma na manzon Allah tafi wajen kafirai, shi ya zauna ba matsala. Kai ka ji kaga kafiri fa bai da adalci mala. Kafiri mugu mutum ne ban gama. Annabi ya ce a rubuta, shine sahabbai hankalin sai ya tashi. Aliyu aka ce rubuta, ya ce a shi ba zai yarda da wannan abu ba. Kai Umar fa, ai ba za mu yarda da wannan wulakancin ba. Duk samarin sabai sun taso za a yi bala'i. Annabi ya ce a Umar shi ya fi mimmiƙe, Abubakar na jan shi. Ya ce ya Rasulullah, ba ka ce za mu shiga Maka amini na muhalliki na ru'usakum wa muqassira la takhafuna ba? To ya kuma za mana wulakancin kawai a fada mana a shahada kawai. Ba ta fahimci wannan abu. Annabi ce na ce maka a wannan shekarar Maka dai kam za mu shige ta cikin abinci, to amma a wannan shekarar ai ban ga maka shekara ba. Haka dai suka cije. Allahu akbar. Kun ga biye su ga manzon Allah, za ka ji alkhairin da aka samu. Irin su Bila babban buwa su kuma suka ta ai wannan shekara 10 da za a yi ba yaƙi, ai shekarar riba ce mu a gare mu. Ka shiga kowane lungu ba ta da hankali, shikenan harkar da'awa ta buɗe. Ai ko abin da ya faru kenan, tunda ba yaƙi ba za ka je kana tsoron za ka yi ba farmaki ba. Shikenan sabai suka ba tsama. Annabi aika da wannan ƙasar Kisra, wannan Muƙauƙis, wannan kaza, sarakunan duniya annabi ga aika musu da wasiƙu a wannan shekara din. Akan ga aika da masu wa'azi loko loko. Kafin ka ce haka baɗi ta kewayo, to an ninka adadin musulmin da ake da su. Kaga su kafirai ba ta yi masu riba ba. Haka muke fata a ƙasar nan, duk makircin da arna za su yi sai dai zama sharri a kansa insha Allah ta'ala. Ina fata fahimci wannan abu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. So nawa suka binne Allah ban kaɗe? Eh, kullum binnewa suke, binnewa suke, binnewa suke, kuma Allah na tonewa. Su ba sa ma da zuciya ne. Ya kamata an ce ka ya ma haƙuri da faɗa da musuluncin nan. Ina fatan fahimta. Shikenan haka nan. To shekara ta 7, ku riƙe wannan daga yanzu, shekara ta 7 shine aka yi umratul qada. Ita aka wace umra? Umratul qada ko umratul qadiyya. Ina fatan fahimta, da ana gaya mata wannan sunan. Shine a shekara ta 7 sai manzon Allah ya dawo ya umara. Kun gane? Madadin taucin shekara 6 bai samu yayi ba. Da ya zo wannan umara din ne, a wannan shekarar ne suka fara gulmar da muka karanta a baya, cewa ya je ya kai su ƙauye, yunwa ta dame su, fatara, duk sun rame, duk kaza da kaza. Annabi ya ce to ku nuna masu ƙarfi da jarumta. Shine annabi ya ce a cire wannan kafaɗar, a nuna masu naman abin nan, ko ba haka ba? Ina fatan fahimci ba. Annabi ya ce kuna masa nama, bayan kuna masa akwai nama a jikin kusan nan, kuma ku ringa dan jogging haka dai, kuna dan nuna masa fa tafiyan mata muku kaɗan kaman ku gudu. Ina fatan fahimci wani abu. Haka aka tafi. Annabi ya ce ta amma da kun kewaye inda ba sa ganin ku, to ku tafiya normal. Sallallahu alaihi wasallama. Kaga annabi malamin addini ko malamin siyasa ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Dan haka akwai wauta ce wai malamai ba za su sa baki a harkar siyasa ba. Ai hauka ce ma wannan. Su wa suka san siyasa? Ba ganin haukar da ake ta yi malam a duniya? Su ma kan cikin wasu Yahudawan, in ka duba Tarbiyatul Aulad, in ba na manta ba, Tarbiyatul Aulad na Nasir Aulad, yake cewa cikin sa akwai wanda ya ce wala duk rikicin da duniya take ciki, da annabin Larabawa na nan yana kashin gida yana shan shayi zai warware duk matsalar da ke cikin duniyar nan. Su ma sun yadda. Ina fatan fahimci wannan abin. Yanzu a ɗauki wani shehin malami ƙwara ɗaya ba shi Najeriya ka gani, ka ba shi wata ɗaya ka gani. Duk wannan rikicin da kake cewa can ya ƙi barkewa, can an yi kaza, can kaza da kaza, babu tsaro, duk za ka ga tsaron zai bayyana a wannan. Lokacin da Sardauna yake yawon shi, ke shan wahalar shi, ba na ga muku sanin haɗe shi da Abubakar Goma ne Allah taimake shi ya samu tsira, yanzu har kuke mai radiyallahu anhu. Amma da wahala kawai ke yi baƙin jini. Amma Abubakar Goma ce ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, shikenan yanzu sunan Sardauna ba a Najeriya ba, duk inda ka faɗa sai an goga an kalli me kace in ka ce Sardauna, sakamakon haɗo shi da malami mujtahidi.
Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka manzon Allah aka zo aka yi wannan umara, ita ke ce umratul qada, a shekara ta nawa? Shekara ta 7. To amma har yanzu a wannan sulhun da aka yi, ku riƙe, ba a warware wannan sulhun ba, wannan takarda ta agreement tana nan aji. To a shekara ta 7 da aka shiga, shikenan an raba shekarar, sai su suka warware alkawarin ta hanyar wasu suka je suka faɗa wa wasu cikin musulmai masu da'awa. To kaga sun warware alkawari kenan. Annabi ya ce na warware, babu alkawarin da muka yi da ku, babu shi kenan, yanzu kawai ku jira yaƙi ne tsakaninmu da ku. Shi yasa a shekara ta 8 annabi shi runduna. An fahimci wani abun? Wato ina mamaki Ahlus sunna da ba su san tarihi ne fa sosai. Kun fahimta? Ya kamata ce tun a firamare ma duk yara sun iya wannan, wallahi tallahi. Tun a firamare. Ina ganin syllabus ne ake da matsala. Ana akwai poor organization, babu kyakkyawan tsari akan islamiyu. Sai yaro gama islamiyya primary 1 2 3, ko wata makarantar ma ba tsarin ma aji aji a islamiyya, ya gama ya fara zama da haka, sun fara zama samari sai su gudu su yaran, saboda ba wani aiki ba, kwakwalwarsu ba a sa cikin committed ba, ba a sa haɗa ta da rikicin hadisi kaza, li'irabi kaza, ƙira'a kaza, duk ba haɗa ta da wannan rikicin ba. Shi yasa da sun fara zama samari sai ga sun koma wani aikin daban, saboda ƙwallon saurayi tana son kullum a ringa caza ta. Amma shi yaro zai gama islamiyya bai san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai san tarihin musulunci ba, yaushe aka yi kaza, yaushe aka fara kaza, yaushe aka yi kaza. Ku je ƙasashen duniya ku kalla ku gani, ƙananan yara ga sai ake tattauna matsala. Amma har yanzu fa kana magana mas'alar tarihi, to kullum abin sabo ke cikin al'umma. Allah samu dace. Don haka muna ba da shawara ga malaman islamiyu da masu makarantun islamiyu, gaskiya su tsaya su kalli syllabus kuma su kula da tsarin management a makarantu. Duk malamin da aka ba makaranta ya zama akwai syllabus da aka bashi, kuma an ga monitoring yana gudanar da wannan abin. Da haka in za a shirya jarabawa based on wannan syllabus da aka ba, za a ga shirya jarabawa kenan. Amma ba haka ba, kullun kwango kwan baya ake kawai. Sai ka ji ya islamiyyar malam wane, ya yi ta malam wane, ya yi ta malam wane, in ka tara shi kakkaf alwala ma bai iya ba. Saboda Allah, wani na amfanin me ake samu kenan? Gaskiya kamata mai gyara. To a wannan shekara ta 8 shine manzon Allah ya ɗauko runduna aka ci Maka da yaƙi. A wannan shine yaƙin ake cewa Fatuhu Makka. Ina fatan fahimci wani abun. To a shekara ta 9 ne annabi bai samu zuwa aikin hajji ba. Kun fahimta me yasa? Saboda a wannan shekara ta 9 ba gama tsarkake Makka ba tukuna. A lokacin arna na zuwa ɗawafi tsirara. Ina fatan fahimta. Mushrikai na zuwa aikin hajji, za ka ga mace tsirara ta zo aikin hajji. Sai annabi ya ce to Abubakar je gyara waje tukuna. Aka tura sai na Abubakar da sotul bara'a, ba manzan Allah ba mushrikai, ba Allah ba kafirai, an dai ɗaga musu kafa wata 4. Inda annabi ya zo, Abubakar ya taho, aka biyo baya da Sayyidina Aliyu dan ya ƙarfafa masa wannan aiki. Aka zo da aka yi wannan kilarin cewa kada wani mushriki ya sake zuwa aikin hajji. Kun ji ko? Sun ji. Shekara wata 4 aka ba ku dama da ganin duk wani mai alƙawari alƙawarin shi ya warware. Sannan kada wanda ya ƙara aikin dawafi tsirara a wannan shekara ta 9 kenan. To da aka shimfiɗa wannan fage a shekara ta 10 shine manzon Allah ya zo aikin hajji da kansa. A lokaci na ga aikawa cewa duk mutane a fito a zo aikin hajji, shi da kanshi zai yana ce musu khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji daga gare ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka galiban aikin hajji akan raƙumi ringa idan su dinga kallon ya ake abubuwa din. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. To a wannan shekara ta 10 da aka yi wannan hajjin wanda aka samu suna Hajjatul Wada. Da wannan fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. To a nan shine Sayyidina Abu Hurairah, Allah ƙara masa da yake cewa Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq ya aike ni a wani lokaci, a lokacin Hajjatul Wada, a hajjin da annabi ya sa shi zama Amirul Hajji. Kun fahimta? Wannan Amirul Hajji da ake sawa sunna ce ta magabatanmu. Annabi ya fara sawa, ya aika Sayyidina Abubakar ya zama. Haka nan khalifofi in ba za su je wa manzo Allah sukan sa wani ka je ka zama kai ne Amirul Hajji, saboda al'amarin musulmi kullum a dunkule yake. Ina fatan fahimci wannan abun. In dai suna kan sunnan manzon Allah ko, To al'amarin su a dunkule ke. In kaga an rabu kai ya ƙi haɗuwa, ƙarya ake, an kama bid'o'i da shirkoki ne kawai. In ka kai ya ƙi rabuwa, ya ƙi haɗuwa ko, to shirka da biɗa aka kama. Wannan ya kama wancan, wannan ya kama wancan. Amma sai a zo a ce ai taro, aka kawo duk mun haɗa kai, mun yi da kaza, duk ƙarya ce. Amma a haɗa tauhidi ka gani. Allah samu dace. To shine sai na Abubakar ya aiki sai na Umar, Abi Huraira cewa ya je ya sanar, ya ce fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, yawmun nahar, ranar sallah, fi rahadin, a cikin wasu jama'a, ar-rahat qabla hajjatil wada, kafin hajjin bankwana, ya ce fi rahadin, a cikin wata tawaga. In an ce rahat, mutanen da ba su kai 10 ba kenan. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Su ne ar-rahat, mutanen da ba su kai 10 ba. Nafar kuma mutanen da ba su ce kamar uku ba, su ƙara ba su kai kuma bakwai ba. So wannan adat Laraba suna da su, akwai abin da ke mutum 10, mutum uku, kaza kaza. Amma rahat mahalisha shine abin da ba su kai 10 ba. Yu'adhdhinuna fin nasi, suna shela a cikin mutane. Ko yu'adhdhinu fin nasi. Akwai ruwa da Buhari da zo da sunan yu'adhdhinuna fin nasi, akwai wannan kuma yu'adhdhinu fin nasi. In an ɗauki wannan ruwa ce yu'adhdhinu fin nasi, an yi ba da kalmar rahat ɗin kenan, wato wannan tawaga ta je ta sanarwa a cikin jama'a. In an ce yu'adhdhinuna, ruwa da zo yu'adhdhinuna, ma'ana su mutanen su je su wannan shelar kenan fin cikin jama'a cewa Allah ya hujja ba'da al'ami mushrikun, bayan wannan shekara kada wani mushriki ya sake zuwa aikin hajji, wala ya tsofa bil baiti wa uryanu, kada wani huntu tsirara ya sake zuwa ya ce zai aikin hajji. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Amma ko da wuce mun karanta cewa wato sukan zo dawafin tsirara. Asali wasu ne, za mu karanta hadisin a can gaba, babi na 91 in ba na manta ba, za ku ji details akan yadda abin ke faruwa. Biɗa ce kawai suka ƙiro kansu. In Allah kai mu haɗa wajen, insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malam ya kawo wannan hadisi ne don tabbatar mana cewa idan ka zo aikin haji, daga cikin sharaɗin aikin haji shine mene? Ka suturce al'aurarka. Ba a aikin haji tsirara, ba a aikin haji da wani ɓangare na tsiraici. Da ba ta amfani wannan abun. Sannan wannan hadisi yana kantar da mu wasu abubuwa jama'a, shine mu kusan nisanci tsiraici, domin ba siffa ce ta musulmi ba. An fahimci wannan abun? Ba abun burgewa ba ne musulmi ringa ado da tsiraici. Ado da tsiraici al'ada ce ta arna, al'ada ce ta kafirai. Kaga yarinya ta ciwo gayu nonukanta a waje tana yawa cin anguwa, wannan arnanci ne, siffa ce ta arna, ba ta musulmi ba ce. Kaga yaro ya ɗinka riga ta matse mai ɗuwaiwai yana yawa, ai wannan arna, wannan duk siffa ce ta arna, ba ta musulmi ba ce. Ai da kunya ma kai kana tafiya ana kallon maka ɗuwaiwai. Allah, ina fatan fahimci wannan abun. Abin da ake so, Malam Albani mana kato ce ba ku sani ba, hatta kuncin kaya da kake gani yana da alaka da kuncin zuciya da mutum ke samu. Ina jin a cikin ɗibbin na bai wannan karatun. Da Allah mutane su je su yi wannan kasa ɗin su ji. Kuncin kaya da kake gani to yana ga abin da ke taimaka ka samu mutum ya samu kunci a zuciyar shi da rayuwarsa. To ka sa ɗowe ka matse kana tafiya. Eh, kawai kana kallo wani ɗan luwaɗi na kallon ka, kai kayi gayu, wani ka wancan yaron ya haɗu, na za a samu mai shi? Shikenan sai a ba da cigiyar ka kawai, shikenan. Kai kana nan kana sukutu sukutu ɗowai a cikin gari, kai kayi gayu, kai kuma can ana ba da cigiyar ka, ya za a kawo ka? In ka ƙi sai a yi rafin ɗinka kawai, sai mene? Ko ba haka ba? A gaike ka wani taro, ka ɗauke ka a sunkuce ka a wani waje da kai bayan da ka iya, kuma ba dama ka ce an rafin ɗinka, ka ɓata kanka tarihi. Jama'a, a kiyaye wannan. Allah samu dace. Wannan sharhin hadisin Allah za mu haɗa shi a can gaba. Malam ce babun idza waqafa fi tawafi, babun da zai mana jawabi idan mutum yana cikin tawafi sai ya tsaya, ya hukuncin wannan tawafi nasa? An fahimta? Kana cikin yin tawafi kawai sai ka ja tinga ka tsaya saboda wani abu da ya shafe ka. Misali, wani ya tambaye ka, wani ko ina ta neman ka, yaya kaza da kaza. An fahimci wani abu? Ina makullin ɗakin mu, gwane zai tafi kaza, sai ka ce to ina zuwa, sai kai haka ka ɗan ko lalita ka ɗan za ku ka ɗan abu ka miƙa mai wani abu. Ƴar wannan tsayo da kai ta ɓata dawafin ka ko ba ta ɓata shi ba? Shine malam za mu ji ana ke cewa wa qala ta'un fi man yatufu fatuqamu salatu.
Aw yudfa'u an makanihi idza sallama yarji'u ila haythu qudiya alaihi. Ata ibn Abi Rabah ya ce fi man yatufu, game da mutumin da yake dawafi, fatuqamu salatu, sai aka tsaye da sallah, aka yi kama sallah, aw yudfa'u an makanihi, ko kuma aka tunkuɗe shi daga inda yake, idza sallama, idan yi sallama daga sallan nan, yarji'u ila haythu qudiya alaihi, sai ya koma zuwa inda aka yanke masa wato wannan dawafi nasa. Kun fahimta? Kana cikin dawafi kawai sai ka ji liman an zo an tada iqama, za a yi sallah farilla a wajen. Kun fahimci wannan abun? To baka gama dawafin naka ba, a nan inda kake sai ka samu sai ka tada kabara, kai ma ka bi sallah. Ko kuma kana cikin dawafi sai aka kawo jana'iza za a yi mata sallah, sai ka fasa dawafin sai ka bi sallar jana'iza ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abu. Ko kuma wata buƙata ta sa dai ka tsaya daga wannan abun nan din, ko kuma kana cikin dawafin kana tsawon waje sai aka tunkuɗe ka, aka baka da mahallin da kake tafiya akan shi. Ko mun wani abun? Ya hukuncin dawafin shine Ata bin Abi Rabah yake cewa idan hakan ta faru, kun fahimta, to sai ka fara daga inda ka tsaya. Jama'a, na fata kun fahimci wani abun. Akalla ce misali muna step guda 10 ne zaka kewaye Ka'aba din, kana step number 5, kun fahimta yi, sai aka zo aka zata da sallah, shikenan garin dai da tsawo sai aka mai da ke step number 8. Kun fahimci wannan abu? Aka gama sallah tsaba, ya za ka yi kenan? Wancan ɗawafi da ka ɗauko ya ruguje, yaya za ka? Shi ne Ata ibn Abi Rabah ya ce za ka koma step number 5 nan da aka ka tsaya daga gare shi, sai ka ɗauko ka ci gaba ka ƙarasa. Ina fatan fahimta. Haka in jana'iza ce, haka in wani abu ne ma. Da fatan fahimci wani abun.
Wannan nuskar ta zo da ma fa yabni.
Na'am.
Tafiya alai fa yabni.
Faye bani a wannan nuska din. To nusakh na Bukhari suna da abubuwa, ba mutum ɗaya ne rawaito su ba, sai dai galiban ruwa Firabri ce mutane suke amfani da ita a wannan wajen. Ina fatan fahimta. Sai dai muhaqqiqun masu tahqiqi ya danganta da irin nuska da je masu. Akwai nuska ta Mustamli, ta Kushmaihani, ta Karima da suwaye. A irin wannan aka dan samu bambance bambance na lafaza wanda ba sa ba da wasu matsaloli insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci wani abu. Abin da yasa ba na so kawo bambance bambance nuskoki din, ina ganin fa'ida haka yana da karanci a cikin mu ne. An fahimci wani abu? Allah samu dace. Wannan asari da muka karanta na Ata ibn Abi Rabah, Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da wannan asari da isnadi sahihi, kamar da babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani faɗa cikin littafinsa Mukhtasar Sahih Bukhari. Allah samu dace. Malai ce wa yuzkaru rahahu an ibn Umara wa Abdurrahman ibn Abi Bakar radiyallahu anhum. Hakan nan ana ruwaitowa irin wannan magana, wato wannan fatawa ta Ata ibn Abi Rabah kenan, da Abdullah dan Umar da Abdurrahman ibn Abi Bakar sun ba da irin wannan fatawa. Shi ma wannan asari da Imam Bukhari ruwaito shi, dukkan sun kulluwar ta'aliki ne. Sai yake cewa qala al-Albani, Albani ke cewa wasalahu Sa'id bin Mansur, Sa'id ibn Mansur ya sadar da wannan isnadi, ya kawo shi mutasili kenan, an Jamil bin Zaid an Ibn Umar nahawahu. Wa Jamilu hadha da'ifun, wannan Jamil inda ya rawaito wannan hadisi daga Ibn Umar da'ifi ne. Wa wasalahu Abdurrazzaq bi sanadin sahih an Abdurrahman bin Abi Bakr, amma Abdurrazzaq as-San'ani ya kawo hadisin muttasili da isnadi ingantacce zuwa ga Abdurrahman dan Abi Bakar dan Siddiq. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. So akwai asare tabbatattu cewa idan mutum ya cikin dawafi sai aka yanke shi, to fatawar sabon shine sai ka gina daga inda ka tsaya. Allah samu dace. Mala ce babun sallan nabi sallallahu alaihi wa sallama lisubu'ihi raka'ataini. Wannan wani babi ne zai mana bayanin cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yayi sallah bayan ya gama subo, wato kewaye na bakwai ɗinsa a wajen ɗawafi, raka'ataini, yayi sallah raka'o'i guda biyu. Wannan subo wato wata luga ce daga cikin luga ta Larabawa. Akan ce osubo ana nufin bakwai ɗin, sukan cire kuma hamza ana ce subo ana nufin kewayen guda bakwai ɗin. An fahimci wannan abun? Allah ce wa qala Nafi'un kana bin Umara radiyallahu anhuma yusalli li kulli subu'in raka'ataini. Wa qala Isma'il bin Umayya qultu liz-Zuhri Inna ata'an yaqulu tujzi'uhu al-maktubatu min rak'atay tawafi, faqala as-sunnatu afdalu, lam yadif an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam subu'an qattu illa salla rak'ataini. Wannan ya ce wa qala Nafi'u, Nafi'u yake cewa ɗalibi ne ko bawa ne na Abdullah Umar kenan, ya ce kana bi Umar radiyallahu anhu ma yusalli li kulli subu'in raka'ataini. Abdullah Umar, Allah ƙara masa yadda, ya kasance na yin sallah ga dukkan kewaye guda bakwai, in yayi sai raka'a guda biyu. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Duk dawafin da Abdullah dan Umar zai yi guda bakwai, in ya guda bakwai, kun fahimta, to sai ya tsaya mene? Sallah raka'a biyu. Duk ya dawafi guda bakwai sai ya tsalla ya yi sallah raka'a biyu. An fahimci wannan abun? Wannan asali ko wannan asali aka samu daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, Malam Muhammad Nasu da Albani ke cewa wasalau Abdurrazzaq bi sanadin sahihin. Abdurrazzaq San'ani ya fitar da shi da isnadi wanda yake ingantacce ne. An fahimci wannan abun? Ya ce wa qala Isma'il bin Umayya, Isma'il ibn Umayya yake cewa qultu lizuhri, na cewa Ibn Shihab az-Zuhri, inna ata'an yaqulu, Ata ibn Abi Rabah yana ba da fatawa yana cewa tujzi'uhul makatuba, sallar farilla tana isauwa mai dawafi min raka'atai tawafi, da karaka'o'in dawafi da zai yi. Kun fahimta? Wato wani Isma'il yana tambayi Imamu Zuhuri, ya ce na ji wani malami ɗan uwanka ya ce idan mutum ya gama ɗawafinsa, idan aka tada sallar farilla ya bi, ta isan masa madadin sallah guda biyu da ake bayan an yi ɗawafi. Kun fahimta? Sai faƙali, sai shi Ibn Shihab sai ke cewa as-sunnatu afdalu, bin sunnan manzon Allah shi fi mana. Lam yadifin nabi sallallahu alaihi wasallam subu'an qattu, ya ce tunda manzon Allah ke bai taɓa yin ɗawafi guda bakwai ba illa salla raka'ataini, face yayi sallar na raka'a guda biyu. Ina fatan fahimta. Jama'a, kun ga yadda magabatan mu suke ƙoƙarin bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifita sunnan manzon Allah aka magana kowa ne. Babu shakka Ata'u ibn Abi Rabah yana daga cikin manya-manyan tabi'ai malamai, ɗalibin Abdullah dan Abbas ne. To amma ya ba da fatawa, shi kuma Zuhuri yana ganin cewa to manzon Allah dai ba haka yi ba, abinda manzon Allah ya toshe fi dacewa mu bi akan fato da Imamu Ata ibn Abi Rabah yake bayarwa. Don haka kenan a wajen Imamu Zuhuri sallah ta farilla ba ta wakiltar mene? Raka'atai tawafi. Wato akwai wani abu da ya kamata sani shine idan har kai ɗawafi, kun fahimta, da ɗawafin hajji da na umara da ɗawafi na taɗawu'i, wannan haka ake cewa da su. Akwai ɗawafin hajji, akwai ɗawafin umara, akwai ɗawafin taɗawu. Kun fahimci wannan abu? Me ɗawafin hajji? Shine wanda zaka yi na aikin hajjinka, idan kai mai kirani ne ko mai ifradi ne, hajji ɗawafin da ke wajibi a gare ka shine shi wannan, da wanda ma ke tamattu shine wanda in an dawo Arfa ranar sallah wanda ake ce ɗawaful ifada. Ina fatan fahimta. Akwai ɗawafin umara, mai tamattu'i ya je, ina fatan fahimta, zai fara yin umara tukuna sannan ya warware kafin lokacin aikin hajji ya shiga. An fahimci wannan abun ko? To akwai kuma ɗawafi na nafila, ana ce ɗawafu taɗawwa. Haka kurin kana garin Maka ko kana zaman Mina ko kuma ka kai mai tamattu'i ne ka tahalluli amma kana so kai ɗawafi. Jama'a, kuna fahimta abun? Kai kana tamattu'i, bayan ka yi umara ai za ka warware ko? To bayan ka warware kana zaune a gari kafin lokacin ran aikin hajji ta yi, ai ya halasta kuma ka je kai ɗawafi. To wannan ana ce ɗawafu ta ɗawa. To dukkansu idan kai kewaye guda bakwai, ke kaba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, idan kai ana so ka je kai nafila raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim. Yau na fatan fahimci wannan abun. To a nan shine sai tabi'i Ata ibn Abi Rabah sai ke cewa to idan kai ɗawafin sai aka dace za a tada sallar farilla a masallaci mai alfarma, sai ka bi sallar farilla ɗin, to wannan sallar farilla ɗin ta wadatar da kai, ba sai ka yi raka'atai ɗawafi ba. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Shine Ibn Shihabi Zuri sai ce ni ko ina ganin ba haka ba, Domin manzon Allah bai taɓa yin wani ɗawafi ba daga cikin ɗawafan da yake Allah na umara ne ko kuma na haji ne face sai wannan nafilfili raka guda biyu ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka a nan zance mafi inganci, kamar yadda Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ke cewa, gaskiya magana da Muhammad Ibn Salih Usaimin cewa magana fa dacewa shine idan ka bi sallar farilla din ma ka gama, bayan ka gama dawafin ka je kai wani nafilfili wanda su dama raka'atul dawafi na dawafi ne. Jama'a, na fatan fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Malam yake cewa ko wa haddathana, qala haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Sufyan an Amr, sa'alna Ibn Umar radiyallahu anhuma ayaqa'u ar-rajulu ala imra'atihi fil umra qabla an yadufa bayna Safa wal Marwa? Qala qadima Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama فطاف بالبيت سبعا ثم صلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wannan hadisi an samu shahawi daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yarda. Yace ayaqa'ur rajulu, ko yake cewa kai a Amr dan Dinar yake cewa mun tambayi sahabi manzon Allah Abdullahi dan Umar cewa ayaqa'ur rajulu ala imra'ati fi umra, shin namiji zai iya faɗa matarsa a aikin umara qabla an ya dufa baina Safa wal Marwa, kafin ya dawafi bayan ya gama Safa da Marwa? Ina fata kun fahimta. Yanzu a wannan according to fatawa Abdullahi dan Abbas ya take kenan? In za ku yi tuna karatun baya, a fatawa Abdullahi dan Abbas shikenan za ka yi haka kenan, tun da ya ce da ka zo kai dawafi shikenan halalta. Kun fahimci wani abun ko? Shine sai shi Abdullahi Umar ke cewa ko a ƙala sai ce ƙadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya gabato garin Maka, fatafa bil baiti sab'an, ya dawafi a ɗakin Ka'aba sau bakwai, summa salla khalfal maqami raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu bayan maqamu Ibrahima, wa tafa baina Safa wal Marwa, annabi ya tafi dawafi tsakanin Safa da Marwa. Wa qala, shi Abla Umar sai yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa kyakkyawan koyi ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Kenan me wannan hadisi na Abdullahi Umar ke nunawa kenan? Na farko yana tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan har ya dawafi guda bakwai yana samu ya mene ya wannan nafilfili da katai dawafi kenan. Sannan na biyu yana nuna mana cewa aikin umara aiki ne wanda yake a haɗe da juna, ba a rarrabe shi. Ina fatan fahimci wani abu. Wannan kuma ita ce magana ta gaskiya. Ba za ka yi ɗawafi ba, an fahimci wannan abun, sannan ka raware daga baya kuma ka ce za ka zo ka yi Safa da Marwa, to ka raba aikin da yake a dunkule a waje guda ɗaya. Daidai yake da ka ce bari ka yi aikin azumi yanzu ka gama, in kai 15 ka huta, watan gobe ka rama. Ina fata an fahimci wannan abun. Ka ga ba zai ko ba, tunda abu ne abu da yake a haɗa waje guda ɗaya. Don haka ba a yin haka. Lalle sunnan manzon Allah ban ta karanta shine idan kai ɗawafi, ina fatan fahimta, in kana umara to ba za ka warware ba sai ka je ka yi Safa da Marwa. Sai dai abin da malamai suka ce, idan bayan ka gama ɗawafi ɗin, shin dole ne yanzu ka wuce kai Safa da Marwa? An fahimci wani abun? Abdulaziz bin Baz a cikin littafin Fatawa nashi, da Muhammad ibn Salih Usaimin, da Muhammad Nasiruddin Albani, da wani malami a cikin ɗaliban malam Albani cikin littafin Tamamul Minna yake cewa ba dole ba ne mawalat tsakanin ayyukan umara. Idan ka gama ɗawafinka to kana da dama ka zauna cikin haraminka, amma ka je ka wasu sabgoginka, ko bacci ya ɗan ɗauke ka, ko ka je ka ɗan ci abinci can an jima kuma ka je ke Safa da Marwa ɗinka. Ina fatan fahimta. Amma abin da aka ce ba zai bi shine bayan ka gama ɗawafi sai kuma kana da matarka a hotel, sai ka je ka same ta a can wajen. To wannan shine aka ce ba zai yi ba. Da wannan fatan fahimci wani abun. Allah ya sa mu dace. Malam ke cewa ƙala yake cewa wa sa'altu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma faqala, na tambayi Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa yadda, ya ce La yaqrabu imra'atahu hatta yatufa baina Safa wal Marwa. Yace ba zai kusanci matarsa ba har sai yayi dawafi tsakanin Safa da Marwa. Da wana fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Don haka dai a taƙaice, idan ka je aikin hajji, duk dawafi guda bakwai sai ka mai wannan rako'i na dawafi din. Kun fahimci wannan abun? Bayan kuma ka gama, idan umara ce, to ba za ka rore ba sai ka je mene? Ka yi Safa da Marwa. Da wannan fatan fahimci wannan abun. Sai dai wani sauƙi da malamai suka ce ka an maka shine a nan wajen, idan kana ɗawafu ta ɗawo, za ka yin ɗawafi kamar guda 14, sannan ka haɗa rakwai guda biyun ka yi, ka haɗa guda biyun ka yi. Kun fahimci wannan abun kuwa? Ka yi ɗawafi 14, duk guda bakwai ake mai wannan na fulfili guda biyu, amma kai ka yi guda 14 yanzu. Yanzu kan lafili guda nawa kenan a kanka? Hudu. Sai ka je ka bi kai sallama, ka bi kai sallama. Idan haka kai kuma guda 21, an fahimci wani abun? Sai ka koma kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Da ba ina an fahimci wannan abun. Allah samu dace. So sannan wani abu suke tattaunawa kuma kana cikin ɗawafi, ina fatan fahimta, kawai shikenan sai su tusa ta ƙwace maka, ɗawafin ka ya lalace kenan. Ingantaccen magana shine ɗawafin ka bai lalace ba. Tsarki a cikin ɗawafi mustahabbi ne. Za mu zo ina jin mu karanta wannan abun nan kwasa-kwasa insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimta. Za ka yi ci gaba da ɗawafin naka. Kun fahimci wannan abu? Wani abu sai sa ka fita na dole dole, ina fatan fahimta. Idan ka dawo za ka ɗora ne daga mene? Daga inda ka tsaya ka ci gaba da yi. Kun fahimci wannan abun? Abu na uku kuma shine idan ka je inda aka so kai ɗawafi ɗin, shine bayan muƙama Ibrahim, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nafila ɗin, ka tasa muƙama Ibrahim a gaba kana kallon Ka'aba. An san muƙama Ibrahim ko? Za ga wani ɗan ƙubba haka, ɗan wani abin nan, wani glass haka, wani amai golden color haka. To bayan shi za ka tasa kana kallon Ka'aba, sai ka zo da kai nafilar ka bi a wajen. An fahimci wani abun? Hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a raka'a biyu manzon Allah kanta, a raka'a ta farko yana kanta qul ya ayyuhal kafiruna. Ina fatan fahimta. A raka'a ta biyu kuma ya kanta mene? Qul huwallahu ahad. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sannan akwai wani abu da malamai kamar mutu ya kamata a faɗakar, shine ba wata addu'a da ake kowace kwana a wajen ɗawafi. Ba za ka ce yanzu ɗawafi ina rukunin shamiyi ba, wannan rukuni ka ce daga nan rukuni zuwa nan rukuni akwai addu'a shi ta saban, dan na ga ana karantar da wannan addu'a din, wai daga wannan gaba zuwa nan gaba akwai addu'a, daga wannan zuwa wannan akwai addu'a da ake ta musamman. Ba a wannan addu'o'i din. Allahumma illa ma kana hadisi ya tabbata manzon Allah daga rukunin yamani zuwa Hajarul Aswad, annabi na kanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi na kanta na, amma baicin nan babu wata addu'a da aka shar'anta a cikin wannan kewaye din. Ina fatan fahimta. Sannan a shin kewayen gaba ɗaya ba a shar'anta maka wata addu'a ta musamman ba ko wani karatu na musamman. Abin da ya sauƙaƙa a gare ka, zikirin Allah, tasbihi, takabiri, in za ka yi ƙira'ar da ba za ka ɗaga murya ka da mutane ba, babu laifi. Abin da ake so kai kenan. Sannan da yawaita addu'o'i da ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, abin da ake so a cikin ɗawafin ka ringa yi kenan. Jama'a na fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malamai suka ce daga cikin bidiyoyin da ake shine mutum ga zuwa yana shafar jingin Ka'aba din yana cikin ɗawafi. Sai ga mutum ya je haka ya rufe ya abin nan, ya shafa, ya shafa ko ya dan shashafa wa dan shi shi ba. Hatta Hajar al-Aswad aka ce ba a mai haka, ka je ka shafa Hajar al-Aswad sai kuma ka shafa wa ɗanka kai ma ko ka shashafe jikinka. Dai daga cikin bidiyoyin da mutane suke yi. Daga cikin bidiyoyi ko kuma kurakuran da ake cikin ɗawafi shine ana cikin ɗawafi sai kan ga turmutse tsena wake sai ka ji inda ake. A ba a haka. Kun fahimci wannan abu? Mun karanta ba annabi idan ya sauka gare shi sai ya shafa ya mai kiss ya rungume shi ya sujuda akan shi, ko da ke ba a wannan hadisin ba ne ko cewa, amma annabi kan sujuda akan shi Hajarul Aswad. Kun fahimci wannan abun? In ya sauƙaƙa fa ba turmutsetseniya ba cutar da wani, ka shafe shi kai mai kiss ka shafe shi, ina fata maka sa goshin ka kai sujuda akan sa. Abin da ake kenan. Ba a shafan Hajar Aswad a shafa a jiki jama'a. Kun fahimci wannan abun ai? Allah samu dace. Sannan in za ka wuce shi kuma baka hango, ka hango shi daga nesa Hajar Aswad, Ba wai kabbara za ka yi ba, wasu za ka hango su ko da a TV ana nawa sai gargaisa sun ɗaga mai hannu guda biyu. Kai, Allah kyauta malam. Allahu akbar. Allah ka ji kan malam Albani. Allah gawata malam Albani. Ya ce akwai littafi Akhbarul Hujjaji da yake so yi. Ina jin ina ba ni a nan ma ya faɗe shi ko? Ya ce labaran alhazai yana so ya rubuta shi, ko ma ya fara ne? Wallahu alamu dai. Saboda za ka sha dariya da abun mamakin an ina baka labarin alhazai. Ina ba dan fahimci wani abu. Kawai kawai shi da ya je gabe ke da ya mutu kawai tun daga shi ga ɗakin Allah. Kawai imani ya ratsa shi. Ta wani mawaƙi a cikin Zaria wai ya je raudarsa jazaba ta kama shi. Ina ba dan fahimta. Annabi menene wata waƙa ne suna haka, wanda amshin waƙa ita ce haka. Na je raudarsa jazaba ta kama ni haka. Ina ba da bai Allah wale ce in ka je wani kawai sai ga baje kawai shikenan gabe ke da mutu kawai shi yayi fana'i. Ba da kai. Allah kyauta jama'a, sai an kula sunna ita ce ababbi. Kuna kallon alhamdulillah tunda muka fara karatun Kitabul Haji, kun duba yanda sabai ke mana seti da an yi kaza wani ba da fatawa saɓani ta annabi me suke cewa? To sunna annabi ce ta fi cancanta mu bita. Suna kafa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Sauran makanta wannan aya nan wajen ko musu ce annabi bai kaza ba, don haka wani abu ba za mu yi shi ba. Ina ba ta fahimci wani abu. Amma ga suke daga mutum kawai shikenan Allah in ka ce mai ai ba haka ya shek hada gado lam ya tafi sunna, sai ce haka ka'abar sai ne mai ta da rikici a wajen ka ce mai zai bida. Allah sa mu dace jama'a. Lalle kam aikin hajji a tsaya koyi shi shine shawarar da Malam Albani gabarwa. Malamai da suke zuwa wa alhazai bita ya kamata an ga samun malamai ne sun karanta aikin hajjin a karance, sannan kuma a kai su ga abin a aikace, sai zo suna ba mutane bita akan abin da ya dace. Amma wallahi wasu bita da je na gani kawai wasu addu'o'i ne ma anzalallahu biha min sultan kawai. Shi sa mutum sai ce shi bitan ma ya kasa gane kan kadanta. An baka addu'a mai shafi 10 jama'a. Kamar wata mata muna karatu ta taɓa rubuta wani wasiƙa cewa da Allah ita a mata ya ake niyya wankan janaban nan. Shekara 40 da aure amma ba taɓa wankan janaba ba. Ita ba ta iya niyya ba. Miyagun malamai da ba da wasu ga wannan anan muka yi akwai wasu cikin kunin suna nan sanda aka yi wannan tambayar. Shekara 40 shi wannan wani tuɓoshir miji ne shi ma. Kaga za mu ce ta tada mujemi tara ce ke bugun 10 kenan. Yawan ba haka ba shekara 40 mata ka ba ta wankan janaba shi ma baya yi. Me yasa ita bata iya ne ba, na jin shi ma bai iya niyyar ba ne. Saboda cewa ake wai ga wani littafi na nan suna yau da shi a baro da lasifika, akwai majmu'un niyyati, akwai niyyar wankan janaba akwai ta, niyyar wankan kaza akwai, niyyar wankan niyyar kaza da kaza akwai. Kai jama'a ba azumi ya kama ba a da fa kai ba ka ɗauki niyya ba sai an kira wani malamin bid'a ya zo ya tara ku yana kanta muku niyya kuna amsawa, sai ka ce wasu yan islamiyya. Ina ba ta mu tuna abu nawaitu saumi siyam ramadana 29 aw 30 faradun ala wane, haka ake fa sai an kanta mutane. To shi sa kaza sai ta mutu ana so a yanka saboda ba wanda ya iya karatun niyya sai ta mutu. Kai wallahi in bid'a sun wahal da mutane a ƙasar nan malam, sun wahal da mutane. Kai Allah saka su Malam Abubakar Gumi da alkhairi, Allah saka su Malam Jafar alkhairi, Allah saka su Malam Muhammad Awal Adam Albani da alkhairi. Allah yalwata mana irinsa a ƙasar nan. Allah ka mai da al'umman manzan Allah zuwa bai asa addinin da annabin kai kawo. Ina fatan fahimta. Nace to ai niyya ba wata ba bace, ga wani abu ne kawai daga ka sa niyya shikenan mata ta da na sani malam. Ba dole ba kai ko shekara 40 sallah ta wuce in ramawa haka ma shi za ta ƙara ta 40 din ne nan gaba. So haka ake kanta ce niyyar aikin haji sai a baka wahala. A ce maka addu'ar da ake in ka bar Safa kafin ka mai kai Marwa ga ta waje kaza, wai sai sun wannan abin sun yi abu mai wahala da a san wasu suna da ilimi. Shi kuma addinin manzon Allah sauƙi ne jama'a. Annabi ce addinin Allah manzon Allah sauƙi ne, ba wanda zai tsananta addini sai addini ya rinjaye shi ma.
Jama'a, an muna mu lokaci yayi, in Allah dai sai Allah kan gobe za mu zo mu tashi daga inda ai mako na gaba za mu tashi da inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Sai dai ga wani abu, jama'a, ya kamata a fanci surar karatun. Idan damuna dama ta zo kamar da aka saba mal na da rai, idan hadari ya taso ko an yi ruwa a daidai lokacin ko da an ɗauke, to jama'a, gaskiya babu karatu a lokacin. Za a yi karatu ne a rana irin ta yau da gari yake garai-garai, ba wata shubha. Da kaga wata shubha ta hadari fafal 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 ko ya taso, to kawai ka hakura, ba za a karatu ba insha Allah ta'ala. In ko baka ga haka ba, kan ma ka tsaya kana tambaya za a yi ko ba za a yi ba, da ko littafin ka garzayo kawai shikenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Sannan kuma muna dai ƙara addu'a ga mu mu gaba ɗaya da wani musulmi cewa yadda muka wannan wata ɗin, Allah ya sa mu ƙarshen shi lafiya. Jama'a, mu sani cewa wannan rahama ce Allah ya taimake ka har ka ga wata Ramadan. Rahama ce. Yana ga cikin iya gode wa Allah ka gane ni'imar da Allah ya maka. Jama'a, ko kula da wani abu? Yanzu wannan nan Allah mai ni'imomi da yawa, amma fa bai ma san da su ba. Don haka ba ma ya iya bai san su, ballantana ya gode wa Allah kan ni'imomin. To ka sani har in Allah ya sa ka ga wata Ramadan, to ka ɗauka wata babban ni'ima ce Allah ga dama ya sa ka tsinci kanka a wannan lokacin. In ba haka ba, da sai sa ka mutu kafin ranar Juma'a, shikenan aka yi ka a baka. Hadisi na nan ingantacce a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ta Muhammad Nasiruddin Albani. Wani sahabi ya farki da sahabai guda biyu. Sahabi ne ya mutu a bana, ya je jihadi ya mutu. Sai bayan baɗi wani sahabin ya sake mutuwa irin ta wancan sahabin. Sai ya mafarki ga sabon guda biyu, aljannan wannan da ya mutu a bana tana saman aljannan wanda ya mutu a bara. Kaga kai ma abin sai ɗan ruɗa ka, kada gani ai wanda ya fara mutuwa shi fi kamata ya zama a sama ko? Sai ya je ce, ya Rasulullahi, ni abin ya ban ruɗa ni, gashi gashi abin na gani. Annabi sai da ya ce, to kai banda abinka, ashe wannan nan da ya ƙara shekara ba ya yi azumin wata Ramadan na shekara ɗaya ba? To ai kajin da tsere wancan ɗin kenan. Don haka ni'imar Allah ce Allah sa ka tsinci kanka a watan Ramadan. Ka gan ka fahimci haka, ashe wallahi ba ka da sassauci da sakwa-sakwa ga abin da zai kusanta da kai ga Allah. Zage dantse kai za ka yi, shiri za ka yi, kintsi za ka yi cikin waɗannan mutanen da Allah ke cewa kai ku je an yanta ku, kai ma ka tsinci kanka a ciki. Kuma ka san ba da shirme ake yi ba ko? Ba za ka tsaya kana can kana ka kashe dare kana kallon ƙwallo ba, kauni kana kallon fim, ka ƙara lokacin ka wajen fira, kuma ka ce wa kai ma cikin wata kawo kake nema. Da an ce Allahumma ja'alna min ota kaka mina, kana amin, kana girgiza kai kawai. Ai mutane suke yi, sai mutum ya kwashe azumin ko ya wuce azumin, duk ya karere azumin, ya lalata shi. Ibn Hazm Zahiri yake cewa an fa kai giba, azumin ka ya lalace fa, kawai da zaka ci gaba da yi ne giba. Ina fata an fahimci wannan abin. Ku ji abin da annabi ya ce, hadisi ingantacce na cikin Bukhari a wannan mujalladin. Annabi yake cewa man lam yada qawla zur wa shahadatu zur wal amali bihi ko falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Idan baka bar ƙarya ba, baka bar shaida ƙarya ba, to me Allah zai da azumin ka? Ƙarere ne muke muna cin azumi. An fahimta? Gulma nawa kake kan ana kana cin azumi? Shi sa annabi ke cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyami illa ji'u wal atash. Da yawa zaka sami azumi sai ya gama azumin kaf wata kwana 30 ko 29, ba abin da ya tsina na abin samu, ba abin da ya samu sai yunwa da ƙishirwa kawai. An fahimci wani abu? Da haka jama'a, ina ba kaina ne sai mu gane cewa wallahi tallahi wata ni'ima ce Allah kawo mu ciki. Yau ina mala Albani da shi kenan zai wannan karatun fa wata nawa tazara gaba ɗaya, ma gashi ba shi, wane ba shi, wane ba shi, kai kuma Allah ya sa ga ka. To jama'a, mu shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Don da ya tsawon Ramadan mai imani, mai neman lada da sakamako wajen Allah, za a gafarta mai abin da ya gabatar zunubansa.
Da haka karkai wasa da wannan ashan da tarawihi da ake yi. Ina fatan fahimta. Kuma ka je ka samu inda ake kyakkyawar sallah, ko da raka uku ce gel kai ko raka ɗaya ce, ta fi sallar fijo. Ka je ka samu sallah ce Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. A cikin minti kaza ka an gama buge 13. Ka je ka samu sallah kwakwara wadda ake da ƙira'a mai sauti mai kyau, ana yi yana dokan maka zuciya, imaninka na ƙaruwa. Don akwai ƙira'a da aka kai baka san fasar ba, amma sai ka ji kana kuka ma. Ƙur'ani na da wannan tasirin jama'a. Malaman islamiyya za su ba ku labari. So nawa kake kantar da yaro a islamiyya sai ka kawai yana karatu yana kuka, ka rasa shi dai bai san ayar ba, in ma bayani za ka yi ba zai iya ganewa ba. Ni na sayar da tana karatu bata tana shekara 7 lokacin tana karatu tana kuka. Kai ma din sai ta saka kukan, sai malamin ta dai kai ta maza kawai. Amma ka je sallah malam karatu ba seti an kawai shikenan malam an bubbuga sallah kawai, wai an kosa gawa, kuma ana gama kuma sai a dawo a zauna a tafira. Ka jama'a, wallahi muna wasa da rayuwarmu. Wallahi kun ga wani lokacin da Allah ba mu, wallahi jarabawa ce. Allah sai ya tambaya, kuma dama ce baka za ta kubuce. Ana cewa ka mutu, subhanallahi. Lokacin za ka ce la ya laitani qaddamtu li hayati, wayyo ina ma da na yi kaza, ina ma da na yi kaza, ina ma da na yi kaza. To dai ina ba mu shawara a wannan watan mu kiyaye ababen da ke ruguza ladaddakin azumin mu, sannan mu kula da abin da ke ɗaukaka daraja ya kusantar da mu ga Allah Maɗaukakin sarki. Qiyamul laili, karatun Qur'ani, ina ma a ce duk kwana 10 ka sauka, kai sauka aƙalla ƙwara uku a cikin azumin nan. Ina fatan fahimta. Ba izo shida shida kenan ba? Da asuba ka izo uku, da yamma la'asar ka izo uku, ba shi kenan ba? Ina fatan fahimta. In ma ka kasa uku ne, da sassafe ka izo biyu, da la'asar ka izo biyu, da dare ka tashi ka izo biyu, ba shi kenan ba? Kwana 10 ka haɗa izo 60 ɗinka. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan kana tafiya malam ko a titi ne, wata sannan mamu da hayin ɗin salafiya mu zo kanta ba, kana tafiya a titi a kana ƙira'a ka ko kana tasbihi. Annabi yana yin haka sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Sadaka da kyautatawa na kasan bi da shi, maza ɗauka ka je ka bashi. Kak ka zama roci a wannan wajen dan ka Allah ya maka ruwa. Ɗauki alheri ka kaiwa ne, ɗauki alheri ka bawa ne. Dabinin ƙwara biyu ka samu, maza ka raba ka ba wanda bai da samu ba. Kana da tiya 10 a gida, ɗauki tiya biyu ka ba wani, ka ba maƙoci rabin tiya, ka ba wani, ka ba wani, kakkai ta tara. Yawwa, to ai kaga wannan har sallah kenan. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Jama'a ina kai na fatan alkhairin samun duk alkhairin da ke cikin watan nan Allah ba mu gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu da dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata ɗin. Allah kakka sa mu cikin masu asara cikin wannan wata ɗin. Allah ka sa da kasance mu cikin wannan wata ba za mu sake da na sani mu duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.